Kamata ya yi a kama Bilal Villa don ubansa, cewar G-Fresh. An sake Bana daga hannun 'yan sanda da ƙyar. Labari da ɗumi-ɗumi, Kano State Material G-Fresh ya yi alawadai da abin da Bilal Villa ya yi na kirawa 'yan Arewa da kuma sauran upcoming artists ruwa. Shi dai Bilal Villa dai ya kunyata 'yan Arewa a shagalin da aka gudanar na concert na Abuja. Wanda hakan ne fa ya sa ake ganin cewa fa Bilal Villa ya yi wani katobara. Wannan katobarar da Bilal Villa ya yi dai shine ya kwaikwayi Wizkid, fitaccen mawaƙin kudancin Najeriya. Wanda hakan ne ya sa G-Fresh Kano State Material ya yi bidiyo ya ce lalle fa in Bilal Villa bai yi wasa ba, wallahi za a kama shi, ko kuma kamata ya a kama shi saboda ya kwaikwayi salon fasahar Wizkid. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Shi ke jawo muku. Upcoming artist, rashin kunya shi ke jawo muku. Kun san mene na gaba fa ya gaba, na baya kuma sai labari. Waɗanda suke industry, waɗanda suke harkan waƙan har kuka shigo, ku zauna ku musu biyayya, a haɗa kai, saboda in kun ce ba ku je ba, dole sai ta Lagos ta ina za ku zama international ba. Da kanku za ku iya haɗa kanku kuma ku zama international kanku. Amma ku kun riga kun yi believing da sai kun je Lagos, sai an fara kiran ku Abuja za ku zama international. Yanzu da ka je, me ka ji?
Ya kamata a kamo Bilal Villa don ubanka. Eh, laifinka a wajena babba ne. Babban laifi kai. Yauwa, irin ku upcoming artist, ku matso kusa, zan ba ku shawara. Bilal Villa ya kamata ma a kama shi. Kun gane? Saboda impersonation yake wa Wizkid. Kun gane? Hayya hayya ba. Wai yana karɓar mic, wai "Let me hear you say yeah yeah" ɗin nan da yake faɗa. Na sha gaya masa impersonation ne, kamar signature ɗin wani ne kake amfani da shi. Kana son ka nuna kai wancan ne, which ba kai ba ne. Su 'yan Abuja Wizkid ɗin suka sani, ba san ka ba, su taɓa jin waƙar ka ba. To ba su san ka ba kuma sun ji ka zo kana impersonating Wizkid. To ta yaya ma ka burge su? So wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Duka upcoming artists ɗin nan da nake ganin kallon ku, kuma wai masu ganin wai sai mutum wai ya je Lagos wai zai yi blow. Lagos ɗin banza, Lagos ɗin wofi. To Wizkid ɗin ma waye shi? Kai, bari in gaya muku, streamers ɗin da ni na fi su a Lagos su suka fi yawa. Kun gane? Streamers ɗin da za su iya gogawa da ni akan TikTok a streaming wannan da power da wannan da jama'a da viewers da waye da, ka gane, da gifters ɗin ma duka. Wallahi nake gaya muku, a Lagos wanda su iya gogawa da ni irin su Carter Efe ne ko irin su Peller ko irin na kusa kusa da su irin su Jarvis. Amma ba irin waɗannan ba, in wani ƙasa da irin su ne ko kusa da ni, ni ma baka yi suka so ba. A harkar streaming na fi ƙarfin ka. Lagos na je? Lagos na je? Eh, don umarin uwaku ba inda na je. Yauwa, ina Kano. Yauwa, dan albasa mai laushin babanku. Yanda Peller yake a A, haka nake a A. Yanda Carter Efe yake a A, haka nake a A. Yanda Jarvis take a A, haka nake a A. Wannan ba wai ni na faɗa ba, TikTok ɗin ne suka faɗa. Yauwa, wannan rank ne, wannan abin nan ɗinmu ne, kaman a ce rank ne na sojoji, kun gane? Akwai lieutenant colonel, akwai colonel, akwai captain, akwai kaza, kun gane? To mu ma haka muke a TikTok. To mu a sama muke. Yauwa, a sama muke. Babu wani wanda ya fi ni a cikin su, babu wani, kuma ba inda na je. Yauwa, ba inda na je. Wasu ma da yawa na game da su a cikin su ma yana buga su da ƙasa. Bari in gaya muku. To nan kuma na ji yaro na Kaduna shi ma ya wata waƙa, wai muje muje wai kai, la ilaha illallah. Step standard, duniya za ta karɓe ka, duk duniya, duk inda kake. Babu wani wai sai ka fita Lagos. Ni ban ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an sake Bana daga hannun 'yan sanda. Bana dai ya shaƙi iskar 'yanci a halin yanzu bayan da aka garkame shi aka kuma sake shi. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa a Najeriya, in wani ya fito yana maganganu ko wani abu a yi ram da shi. To a halin yanzu dai Bana dai dama an samu matsala tsakaninsa da 'yan sandan Borno ne, inda har ya ce sun je gidansa sun yi kace-kace da gidansa. Wanda daga nan ne fa da Bana ya fara maganganu a social media, kuma sai aka ji labarin an yi ram da shi. To a halin yanzu dai an sake shi, inda aka ga wani faifan bidiyo Aminu J Town shine ya ɓallo labarin kan an saka Bana, amma kuma da sauran rina a kaba.
Wanda hakan ne fa ya sa aka ce to lalle Aminu J Town ya yi bayani, inda ya kora bayanai masu gamsarwa. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Bana dai is free by now, an sake Bana, kuma a yanzu haka yana hanyar tafiya gida cikin iyalansa. Mutumin da zan fara tura saƙon godiya shine Barista Hamza Nuhu Dantani. Wannan mutum ba mu da abin da za mu gaya mai, musamman mu yan social media da muke arewacin Najeriya, saboda ya zame mana uwa, ya zame mana uba. Duk abin da muka yi yana tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinmu da kuma taimakon mu. Duk da jama'a su sani, duk da barista yana tsayawa domin ya kare mana mutunci ya taimake mu, kafin mu yi laifin barista na kiran mu ya gaya mana kaza laifi ne, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. Wani lokaci mu muke yin abin da za mu jawo kanmu kuma mu ƙara shi a ciki, alhalin kafin mu yi wannan abin ya gaya mana kuskure ne. Muna godiya da irin uzuri da kuma karɓan uzurinmu da kake yi a matsayinmu na ƙannanka. Mu dai dukan mu yan adam ne, dama muna iya daidai, muna iya ba daidai ba. Jama'a, ina ƙara mika saƙon godiya ga Barista Hamza Nuhu Dantani. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsara mutuncin shi. Mahaifin shi da ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kanshi, Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya yafe masa duk kurakuransa, abubuwan da ya mai kyau Allah ya ninka masa ladan su. Muna mika saƙon godiya ga Honorable Satomi. Duba da yadda wannan abin ya faru, shi ma yayi tsayin daka wajen kiran barista da sauran mutane akan cewa a yi haƙuri a saki Bana. So wayannan mutane sun yi mana abin a zo a gani, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Dama shi ɗan adam wanda yake son ka, ba lokacin da kake zaune lafiya ba ne zai nuna maka ƙauna, sai wani abu ya same ka na jajantawa ko kuma na farin ciki, anan zaka gane wane yana tare da kai ko wane bai tare da kai. So na ji daɗi, ina mika saƙon godiya ga Honorable Satomi. Wannan abin da ka mana akan wannan ya ƙara tabbatar mana kai ɗan halak ne, kuma muna tare da kai 100%, 1000%. Allah ya saka wa Satomi da alkhairi, dan yayi mun gani, da ni da shi muka dinga waya akan wannan abin. Ya kira barista ya ce ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, a nema ma Bana alfarma, mun san yayi kuskure, hukuma dai na kowa ne. To inda muka yi kuskuren Allah ya yafe mana. Jama'a wanda suka taya mu alhini da addu'a social media, addu'a ku ta karɓu, Allah ya saka. Mu kuma musamman ire-ire na da su Bana, kun ga Bana dan iska ne, ni ma dan iska ne. Bakin nan namu, wannan bakin namu, wannan bakin, Allah ka shiri wannan bakin, wannan bakin, wannan sauƙin da aka samu dai, ni ban mai da baki na salansa ba dan ban shaye-shaye. Wallahi ko faɗin shisha ban taɓa sa a baki na ba, amma ko dan shaye-shaye bakin shi bai furta barnan da wannan bakin, wannan bakin. Allah ya shirye sa. Ɗan Maiduguri, muna mika saƙon godiya. Na farko, kana magana matsayin ka na Sadiq Sani Sadiq, ka ba da rayuwarka, a zo a baka training na wata ɗaya, a ɗauki AK47 ko AK49 a baka training ɗin wata ɗaya, amma ka yadda cewa wanda aka ba su training ɗin wata 9 sun kasa, abin ya gagare su, amma kai matsayinka na jarumi training ɗin wata ɗaya kake so a yi, sannan a baka AK47 ko AK49. Sadiq Sani Sadiq, bari mu gaya maka wani abin da baka sani ba. Wayannan yan ta'addan fa, bindigar da ake harbo jirgi da ita, ita suke harbin mutane. AA da ake ɗora ta a saman mota, su fa akan mashin suke saka ta ko kuma su riƙe ta a hannu. Ba maganar AK47 ko AK49 ba, ana ma maganar AA da ake ɗora ta a saman mota, wanda ta harbi bishiya sai ya rabe biyu, ita suke harbin mutane da shi, ko kuma su sa ta a saman mashin su ɗaure ta, ko kuma su riƙe ta a hannu. Irin fa yaƙin da ake. Sadiq, akwai kuskure a maganarka. Yaron Tinubu ya ɗauki makami, NSA ya ɗauki makami da sauransu. Duk wanda ya ji wannan maganan, in aka duba shekarunka, kamar akwai yaranta a ciki, ko kuma in ce shaye-shaye. Eh, akwai yaranta. Wannan harkar ba fa jima'i bace, ba ana harka ta jima'i ba ne, a'a, magana ake na mazaje. Wallahi Sadiq, akwai bala'in da in ka shiga ka ganta, to ai kai in ka sha kwana za a ɗauka a caɓa kawo, dan ba ƙaramin tafiya za ka yi ba. Sadiq, ka san su waye sojojin Najeriya? Ka je Maiduguri, ka ga yadda yaran nan suka ba da rayuwarsu, ka ga masifar da suke ciki, ka ga bala'in da suke ciki. Sadiq, akwai sojan da ya yi shekara 15 yau bai ga iyayensa ba, bai ga uwarsa ba, bai ga matarsa ba, bai ga yayansa ba, saboda kare ka, kai kana gida kana bacci. Sadiq, kakka manta fa, Abuja ta Kano baka iya zuwa a mota saboda kana tsoron hanyar nan, jirgi kake hawa, amma kake maganan a baka training na wata ɗaya, a saka ka a daji, a baka AK47 ko AK49, training din wata.